Barka da zuwa tashar Aminci Hausa TV, tashar al'umma, tashar da ke kawo muku jeren giyan karatuttukan malaman addinin Musulunci na ciki har ma da wajen Najeriya a ɓangarori daban-daban kamar tafsiran Alƙur'ani mai girma, karatuttuka na littafai daban-daban bisa tafarkin manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A Aminci Hausa TV suna sanya muku yadda za ku haɗa magunguna na addinin Musulunci cikin sauƙi domin gani ya kori ji. Ku kasance da tashar Aminci Hausa TV, tashar da ke kula da rayuwar al'ummar musulmi da ba su gudunmuwa ta fannoni daban-daban domin tafiya da zamani.
Kai kana ci ne don ka rayu, ba kana rayuwa bane don ka ci.
Waɗansu lokutan mukan samu ku labaran duniya da karatuttukan nishaɗi musamman ga ƙananan yara. Kai dai je ka tashar mu a manhajar YouTube, ka danna jan maɓalli, sannan ka danna ƙaraurawa domin ka dinga samun saƙonnin tashar Aminci Hausa TV a duk lokacin da muka sauke muku wani abu.
Sai ta ce, "Black seed oil cure for HIV.
Aminci Hausa TV, farin cikin al'umma.
Ta ce man habbatu sauda yana warkar da cutar HIV.
A ɓangare guda kuma kuna iya turo mana da saƙonnin karta kwana da za mu gabatar da tambayoyinku ga malaman addinin Musulunci domin su amsa muku akan lambar waya
Kamewa kuma musulma. Tana taimakon mijinta akan rayuwa, ba ta taimakon rayuwa.
Ta samu garin habbatu sauda, sai ta haɗa shi da zuma.
0704040 1960. Bari mu maimaita: sifili bakwai sifili huɗu sifili huɗu sifili ɗaya tara shida
Kullum sai ta ɗauki cokali ɗaya kafin ta karya ta sha.
Rana Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya dawo daga yaƙi, ruwa ya yanke musu.
sifili. Aminci Hausa TV, tashar al'umma kuma farin cikin al'ummar Najeriya.
Ruwa ya yanke, ya yanke.
Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa ce zuwa ga shahararren sojan nan, wani jajirtaccen soja, malami na sojoji, wanda ya shahara wajen yin wa'azi a social media, wato mai suna Sheikh Adam Ashaka ko Adam Ashaka ko Ashaka. Na dai karanta harafin daidai, amma furucin ban sani ba ko sautin ya fita daidai. Wannan malami shekaru masu yawa jajirtaccen malami ne, yana nasiha, yana wa'azi, yana faɗakarwa, yana ilmantarwa a social media, musamman abin da ya shafi magana akan 'yan ta'addar Boko Haram da kangararru 'yan Shi'a. Ina jinjina masa sosai da sosai akan ƙoƙarinsa. Yana ɗaya daga cikin ƙoƙarin wannan soja raddinsa ga wani ɗan wasan Hausa wanda kwanakin baya muka yi magana a kansa, wanda na yi maganganu a kansa, na yi fatawa da cewa wannan mutumin ya yi ridda da furcin da ya furta. Adam Ashaka ko Adam Ashaka, wannan babban malami, ya yi masa raddi, wanda yanzu za mu sa raddinsa a nan, amma akwai wasu gyare-gyare da kuma wata faɗakarwa da nake so in yi masa. Na bayyana cewa wannan mutum ɗan wasan Hausa, furcin da ya furta ridda ne, fita ne daga addinin Musulunci. Domin ya yi magana akan na ɗaya gina makarantar Islamiyya, na biyu gina masallatai. Sai ya bayyana cewa hatta zakka da ake fitarwa kyautuwa ya a da ita a yi sadaqatul jariya, a gina masalla, a riƙa yin fina-finai mutane suna amfana. Ƙarshe wancan kangararren mutum sai ya ƙara da cewa ma yo ai gina makar a je a yi fim da kuɗi ma ya fi amfani ga mutane sama da a gina masallaci da islamiyya. Abinda wancan jahilin ɗan wasan Hausan bai sani ba ne shine kamar yana cewa ne fina-finan Hausa, masana'antar Kannywood ta fi masallaci amfani ga al'ummar musulmi. Masana'antar Kannywood ta fi makarantun addini gaba ɗaya amfani ga al'ummar musulmi. Wancan ɗan wasan Hausa kamar yana cewa ne a daina gina masallaci, a daina gina makarantu, a koma a riƙa sana'ar fina-finai. Na yi imani da Allah, ba musulmi ba ko Kirista na ƙwarai ba zai ce a daina gina coci ba, ba zai ce a daina gina makarantu na Kiristanci ba, a je a shiga Nollywood, wannan ɗin fina-finan 'yan Legas. Ɗan wasan Hausa ya yi maganar da inda a ce a wasu ƙasashe ne, wallahi sai an kama shi. Kai ko a Saudiya ya fito ya wannan maganar, ba yanda za a yi a ƙyale shi, sai ya zo hannu kuma sai an hukunta. Domin abin da ya furta kaɗa'an izgili ne ga addinin Musulunci. Ƙoƙarin daidaita wato abin da yake fasikanci ne da abin da yake addinin Musulunci ne. Duk wanda ya izgilanci ga shari'ar Musulunci ya yi ridda ba tare da an sanya shurut na takfir a kansa ba, kamar yadda muka faɗa. Bai halatta ba musulmi ka kafirta shi ko me ya aikata, ko da musulmi ya aikata shirka a zahiri, har sai hujja ta tsaya a kansa sannan zai kafirta. Amma na faɗa a baya, banda wanda ya izgilanci ga shari'a, wannan baya buƙatar sai an sa masa shurut na da dawabit na takfiri, kada an ya ridda. Banda wanda ya musanta abin da aka san wajibcin sa bid darura addini, kamar wanda ya ce bai san da sallah wajibi bace, bai da Annabi Muhammadu ma'aikin Allah ne ba, ko ya ce bai da Allah ɗaya ba ne, to wannan babu maganar a ce sai an kawo dalilai, sai hujja ta tsaya a kansa, kai tsaye ya yi ridda, babu shakka wannan ya yi ridda. To yanzu Wannan malami ya yi raddi ga wannan bawan Allah. Bari mu saurari raddin wannan soja ga wannan ɗan wasan Hausa, sannan mu yi ta'aliƙin mu akai.
Kai, zakka ma da ake fitarwa, ya cancanta ma a rinka fitar da kuɗaɗe daga cikin tsarin zakka waɗanda za a rinka shirya fina-finai da faɗakarwa da shirye-shirye domin jama'a su amfana.
Afakallahu.
Sosai, abin da ke Daidai ike da ka gina masallatai da islamiyu, gwara ka je ka ba da kuɗin a shirye-shirye waɗanda mutane za su ɗauki wasu darasi su amfana.
Hakan abu ne mai yiwuwa?
A yanzu a yanayin da ake ciki.
Ai da shi kowanne yana da muhimmanci ko?
Saboda tasirin A ina tasirin.
Ina tambaya, menene matsayin maganan da wani ɗan Hausa fim ya faɗa? Something Sharif, that is Momo. Hiran da 'yan jarida suka yi da shi, na ji hiran. Wato babban abun da yake damun 'yan Hausa fim shine jahilci. Babban abun da yake damun 'yan Hausa fim shine jahilci. Jahilai ne kwata-kwata, ba su da ilimin addini. Su kuma sun yi su tsaya a matsayin da Allah ya ajiye su, suna yi wa addini shishigi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce halakal mutanadi'una, halakal mutanadi'una, halakal mutanadi'una. Sanda manzon Allah ya maimaita sau uku ya ce ya halaka, ya halaka. Waye mai yin shishigi a addini? Baka da ilimi akan abu sannan kuma ka yi magana akai. Allah ya ce a suratul Yunus, Allah ya ce fastaqim, kai Annabi Muhammad ka daidaitu, kama umirta, ka bi iya umarnin da muka maka. Wa man taba ma'aka, wa'anda suka tuba tare da kai su ma ka ce musu tsaya a iya abun da muka tsayar da su. Allah ya ce wala taɗagau, kada ku ƙetare iyaka. Yana ɗaya daga cikin ƙetare iyaka a addini ka yi fatawa akan abun da baka da ilimi akai. Allah ya ce innahu, lalle Allah ya kasance a gare ku bima ta'maluna basir. Allah masani ne akan abin da ku kasance kuna aikatawa. So babban abun da yake damu yau zafi ne shine jahilci. Jahilai ne, amma su riƙe sun ki su riƙe jahilcin, suna shishige a addini. Qur'ani ya ce fas'alu ahlu zikri in kuntum la ta'lamun. Wannan shine musulunci, fas'alu ahlu zikri. Allah ya ce ku yi tambaya in kun kasance ba ku sani ba, ba wai ku yi fatawa, ba wai ku yi magana ba, no, ku yi tambaya in har ba ku sani ba. Amma imagine mutum wai musulmi, wai aka yi hira da shi ya ce wai da wai kuɗaɗen da ake fitarwa na zakka wanda ana ba su 'yan Kannywood suna establishing fina-finai, kuma wai da mutum ya gina masallaci ko kuma ya gina islamiyya gwanda ya ba da kuɗin a yi harkan fim. Wato wani lokaci jahilci, Allah yana yi wa jahilai uzuri kafin su samu ilimi. Allah yana, in ba dan wanda ya faɗi maganar nan jahilci ba ne, jahili ba ne, billahi lazi maganar ba kamar magana ba ne. Shi yasa malamai suka kasa jahilai kusan kashi uku. Akwai wanda shi akwai aljahilu almurakkab, akwai wanda shi jahili ne kuma shi bai san ma shi jahili ba ne. Kun ga yanzu wannan dan Hausa shi jahili ne amma shi bai san ma shi jahili ba ne, saboda abun da ya faɗa shi a wurin shi yana ga maganan kamar ba wani abu ba ne, ba ta da girma. Ka ce wai gwanda mutum ya sa kuɗin shi a harkar fina-finan Hausa akan ya gina masallaci ko islamiyya. Wannan ba ƙaramin magana ba ne a musulunci. Hadisi ne ingantacce, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce iza mata ibnu adama, duk lokacin da dan adam ya mutu, in qata amalahu, duk ayyukan shi za su tsaya, illa min salasin. Manzo Allah ya ce abubuwa guda uku. Mene na farko? Sadaqatin jariya, sadaka mai gudama, au ilmin yuntafa'u bihi, aw waladin salih. Menene sadaqatin jariya? Shine ka gina masallaci ko ka gina islamiyya. Yanzu duk wanda ya gina masallaci, duk mutanen da suka yi sallah a cikin yana da lada har kiyama ta tsaya, ko kana kabarin ka ladan ya same ka. Wanda ya gina islamiyya, idan ɗalibai 100 suka samu haddan Ƙur'ani, duk ran da suka yi amfani da wannan haddan Ƙur'anin kana da lada ko kana kabarin ka. Wannan shine sadakatin jariya. Amma a samu wani wawa, wani ƙazami, wani kucaki, wani jahili ya buɗe baki ce wai da ka gina islamiyya ko kuma ka gina masallaci, wai gunda ka sa kuɗin a Kannywood. Wai musulmi ne yake faɗan maganar nan. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, wa'inda suka fi wa'insu a cikin ku sunan da suka yi karatun Qur'ani wa 'allamahu su yi karatu. To manzo Allah ya ce wanda ya karatun Qur'ani ya fi, kai kuma yanzu ka zo ka ce gwanda sa kuɗi a Kannywood. Allah ya ce rufa Allahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma daraja. Allah ma nuna a cikin masu imanin ma masu ilimi.
Allah na ɗaga darajar kuma ya nuna sun fi sauran wanda ba su ilimi. Ilimin me? Ilimin addini. A Suratul Isra aya na 80 Allah ce: "Qul la in ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bi misli hadha alquran la ya'tuna bi mislihi walau kana ba'duhum li ba'din zahira." Allah ya ce kul, kai annabi Muhammad, ka ga in ijtama'atil insu wal jinn, duk mutanen duniya da aljanun duniya, inda wani daga cikin su an ya'ti bi misli hadha alquran, zai zo da wani abu makamancin Qur'ani, ko kuma in wani zai yi wani abu da za a ce wai darajar abun ba wai yafi ba, ya kai kwatankwacin Qur'ani. Allah ya ce la ya'tuna bi misli, babu wani abun da zaka misilta ko kwatanta da Qur'ani. Saboda haka maganar wannan dan Hausa fim dan iska da yake cewa wai da a buɗe islamiyya ko a gina masallaci gwanda a bawa 'yan Hausa fim kuɗin a sa a Kannywood, wannan ƙatoton jahili ne, zindiki ne, bai san addini ba. Allah ya ce babu wani abun da a duniya za ka kwatanta shi ma da Alkur'ani. Kai kasan Qur'ani kuwa maganar Allah, innal ladzina kafaru bi zikri lamma ja'ahum, Allah ya ce wa innahu lakitabun azim. Shi wannan Qur'ani fa Allah ya ce wa innahu lakitabun azim. Allah ya ce littafi ne mai girma. Ba abun da za ka hada da Qur'ani. Amma kawai a samu wani tasoro, wani wawa, wani kazami, wani kucaki, kawai ya zo ce wai da ka gina makarantar islamiyya ko ka gina masallaci, wai gwanda a bada kuɗin wai a Kannywood. Kun ga wannan shine jahili, aljahilu almurakkab. Shi kuma yanzu yana ga abun da ya daidai ne saboda jahili ne shi, bai san addini ba. Yan Hausa fim, ya kamata ku mai da hankalinku, ku daina shishigi akan addini, ku daina sa baki akan abun da ba ku da ilimi akai. Alkasim Ibrahim Asadul Islam, Allah ya saka mana alheri, kwanaki yayi makamancin irin maganar nan. Yace duk wani abun da ka sani a duniya mutane ba sa magana ya suna da ilimi akai, amma addini ne kowane kazami, kowane kucaki, kowane wawa he yana magana kuma bayan bayi da ilimi akai. Kuma yan Hausa fim ɗin nan idan kuka duba koyi suke da Yahudawa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin hadisin Abdullahi Ibn Umar, hadisin yana Sahihu Abi Dauda. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Duk wanda ya kamanceceniya da wasu mutane ko kuma ya riƙe al'ada ko ɗabi'un waɗansu mutane, fa huwa minhum, shi ma ya koma cikin su. Su kuma wannan yan Hausa fim din suna bin al'adun Yahudawa ne da Nasara. Qur'ani ya ce walan tarka ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Kaga haka Allah ya faɗa. Sannan kuma wata aya Allah ta ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kai iman, la tattakizul Yahuda wan nasara auliya, kada ku riki Yahudawa da Nasara auliya a matsayin majibanta al'amarin ku. Sai Allah ya ce la tattakizul Yahuda wan nasara auliya. Allah ya ce ba'aduhum auliya ba. Sai Allah ya ce wa man yatawallahu minkum fa innahu minhum. Duk wanda ya riƙe ɗabi'unsu da al'adunsu a cikin ku, fa innahu minhum, shi ma koma cikin su. Kuma wannan Hausa fim din, duk wani dan Hausa fim burin shi shine su ɗaukaka kamar wannan international, kamar wannan 'yan Indiya da sauransu nan. Ɗabi'un Yahudawa kuke yi, kun bar ba al'adar musulunci kuke yi ba. Saboda haka 'yan Hausa fim ya kamata ku mayar da hankalinku. Yanzu ku duba wani hadisi, hadisin Abdullahi ibn Abbas, hadisin yana cikin Muslim. Abdullahi ibn Abbas yake quoting wani hadisi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yaklu wanna rajulun bi imra'atin illa ma'a zi maharramin. Annabi ya ce baya halatta ga namiji ya keɓance da mace face da muharraminta. In matan da kuke keɓancewa da su ku yi fina-finai da su, akwai muharramin su a wurin. Wannan hadisin kaɗai ya kai ya nuna maka kwata-kwata ma yin fim haramun ne. Duk abin da yan Hausa fim ɗin suke ci haramun suke ci. Inna Allah ta'ala ɗayyibun la yaqbalu illa ɗayyiban. Allah mai tsarki ne kuma baya karɓa yake mai tsarki. Bayan da za a je, saboda fim ƙarya ake shiryawa, 99% na fim ƙarya ne. Bayan da za ka shirya ƙarya a baka kuɗi ka ci abinci ka duk abin da ka ci ka ci haram. Wata a Suratul Maida Allah ya ce inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah accept only from those who are holy. Ku duba irin wannan abubuwan. Saboda haka muka duba wannan za ku kwata kwata ma fim din bai harda. Yanzu wani hadisi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tazulu qadama abdin hatta yus'ala umrihi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce kafan bawa ba ta gushewa kan siradi ya mar tambayoyi kamar haka. A game da tambayoyin da za a mar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai tambaye shi a game da ilimin da Allah ya bai, sannan Allah zai tambaye shi a game da dukiyar da ya samu. Wa an malihi min aina kasabahu, Min aina iktasabahu, a ina ka samu dukiyanka, wa fi ma anfaqahu, sannan a ina ka kashe su. Idan Allah ya tambaye ku, gaya wa Allah kun samu dukiyarku a wajen yin Hausa film. Wa fi ma, sannan Allah zai tambaye ku a ina kuka kashe dukiyan. Kai yanzu ka ce da a gina masallaci da a gina Islam gwanda a kashe dukiya a wurin yin Hausa film. Wa an jismihi, sannan Allah zai tambaye ku a ina kuka tsufar da jikinku, duk a ina ka karar da rayuwarka har ka tsufa, duk Allah ya ma tambayoyin nan. Ali Nuhu ya fara fim tun yana matashi, gashi yanzu zai tsufa a ciki. Yan Hausa fim nawa? Ya kamata ma ku koyi darasi. Jamila Nagudu da wayansu yan mata kamar sun fara fina-finai tun suna yan mata, yanzu sun tsufa a cikin harkar, tun ana sha'awar su har an daina. Wannan is a lesson. Yanzu ku duba kwanan nan BBC sun yi hira da Fatima mai shekara 15 da wuce, duk wanda ya Fatima mai ya sha'awanta. Amma yanzu Fatima mai da za ta dawo Kano din ma ba na tunanin za su karɓe ta su yi amfani da ita. To Allah ya ce wa an jismi, Allah zai tambaye ku inda kuka tsufar da jikinku, ina ka karar da rayuwarka, me ka ta yi har ka tsufa, ta ina ka tsufar da jikinka. Billahi da ya kawai Allah bayani. Saboda haka 'yan Hausa fim, ku tsaya ku nemi abincin ku, in za ku iskancin ku yi, ku daina sa kanku a baki abin da ya shafi addini.
Babu shakka Malam Adam ya yi ƙoƙari wajen raddi ga wannan ɗan wasan Hausa, kuma yana kan yin ƙoƙari. A matsayinsa na malami wanda nake mutuntawa, nake girmamawa, ina yabawa ƙoƙarinsa na yin raddi ga irin waɗannan. Na ce a cikin maganganunsa akwai gyare-gyare. Sai dai ba zan faɗi gyare-gyaren ba, domin ba niyya ta masa gyara ƙwaya ɗaya ba. Kasancewar Malam Adam yana da bidiyoyi da yawa waɗanda shi ya san da su, kuma na san ba ni kaɗai ba ne na fahimci akwai gyare-gyare a ciki. Don haka ba na buƙatar sai na zaƙulo nukuɗa-nukuɗa na kusakuran. Ba na buƙata, kawai dai zan faɗakar da Malam Adam ne akan ya sani cewa shi a yanzu ba daidai yake da sauran gama garin malamai na unguwanni, ba daidai yake da su ba. Daidai yake da manya-manyan malamai waɗanda suke wakiltar Najeriya. Misali zan iya kwatantawa. Ku ɗauko limamin Central Mosque, limamin Abuja wancan Professor Ibrahim Makari, yana kan wata kujera da in an zo an ce Najeriya, in za a yi magana da manyan limamai shine sahun farko. Saboda me? Shine limamin masallacin ƙasa baki ɗaya. Ina fata Malam Adam ya fahimci wannan bayanin nawa. To a malamai akwai malaman da suke suna wakiltar al'umma a unguwanninsu ne kaɗai. Akwai waɗanda kuma suke wakiltar gari guda. Misali zan baku misali, in ka ɗauko a alal misali mu ce a nan jihar Kano, sai mu ce irin su Dr. Sani, su Dr. Bashir suna wakiltar Najeriya ma gaba ɗaya, ko suna wakiltar al'ummar Hausawa gaba ɗaya. Idan ka ɗauko ire-irenka Sheikh Adam, kai ma kana cikin malaman da kake wakiltar Najeriya gaba ɗaya, tare da ba ina daidaita ka da su a ilimi ba ne ba, a'a, ina nufin a matsayinka na soja wanda kake fitowa da uniform na soja ka yi wa'azi, wannan abin a jinjina maka ne, a baka lambar yabo, kuma muna kwaɗaitar da sauran sojoji su nemi ilimi irin naka. Yaranmu da suke tasowa suna ilimin addini. Malam Adam ya zama zakaran gwajin dafi a cikin a gare ku. Wajibi ne ku koyi da shi, ku je ku nemi aikin soja, a samu malaman addini ire-irensa a cikin sojoji. To abin da nake nufi shine, a matsayinka na soja kamar kana wakiltar gaba ɗaya sojojin Najeriya. Daga ran da ka tashi kai magana a addinance, to dukkan wani soja musulmi, ina fata ana ganewa, dukkan wani soja musulmi kamar kana janyo hankalin wato wannan soja ya saurari me kake faɗi ne, kamar shi kake wakilta. Da zarar ka yi wata magana da za a zo a ce ka yi ba daidai ba, wannan sojan zai ji kamar ka zama musu da mutunci ne. Bayanin a fili yake. To ni a nawa nazarin, kana wakiltar sojojin Najeriya, abin naka bai tsaya nan ba. Ai hatta fararen hula kana wakiltar su. Dukkan mai kishin addinin musulunci, dukkan mai wanda ya san irin bakin jinin da ake so a gogawa musulunci, dole sai an jingina wa musulunci ta'addanci, babu shakka shi ma kama kana wakiltar sa ne. Domin rashin irin ku a cikin so mulki, tsaro ba ƙaramin matsala ba ne. Shi yasa muna ba da shawara ga sauran mutane. Wajibi ne musulmi masu lafiyayyar aƙida, masu ilimin addini su tashi su yi ilimin boko mai zurfi, su shiga siyasa a gwagwarmaya da su, su nemi makamai na ayyuka waɗanda suke a ƙarƙashin gwamnati domin mu ciyar da ƙasarmu gaba. Yanzu da za mu samu irin su Malam Adam wanda suna da ilimin addini kuma suke da ba su da tsatsauran gurguwar fahimta wanda wancan suke cewa wai tsatsauran ra'ayin addini, domin magana tsatsauran ra'ayin addini akwai shi fa, ba babu ba.
Dan dai kawai su makiya addinin in sun tashi cewa suke tsatsauran ra'ayin addini da wata manufa. Amma in banda haka, in ka ɗauko 'yan ta'addar Boko Haram, masu tsatsauran ra'ayin addini ne. Tsatsaura amma karkatacce. Tabbas akwai tsatsauran ra'ayin addini. Hatta manzon Allah ya zargi masu tsatsauran ra'ayin addini. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce walan yushadda dina ahadun illa ghalabahu. Babu wanda zai tsananta addini face addini ya rinjaye shi. Da haka ana son a tsakaita, khairul umuri awsatuha. Khawarij da aka annabi ya bayyana da zai dawo yaƙe su, a duk masu tsatsauran ra'ayin addini sun wuce gona da iri. Tsauri abin tsananin yayi yawa, sun wuce ka'idan ma da musulunci ya dora su. Shi kuma addini wasat ne. Wasatun ne baina tarafaini. To babu guluwi. Da haka idan Turawa ko ainihin sauran waɗanda suka saba wa musulunci suka ce suna faɗa da mai tsatsauran ra'ayin addini, idan suna nufin masu guluwi a addini irin su Usama bin Laden, irin su 'yan ta'addar Boko Haram, babu shakka muwa muna goyon bayan su a yaƙi tsatsauran ra'ayin addini. Don haka abin da muke faɗi shine wajibi ne musulmi masu lafiya aƙida su shiga siyasa, su shiga gwamnati, kuma su yi gyara a cikin tafiyar, kuma su wanke mana mugun tambarin da 'yan ta'adda suka jawo mana. Masu ta'addanci su zub da jinanan mutane da sunan musulunci. To wajibi ne a samu masu ilimi su shiga su bayyana cewa wannan aiki na gwamnati wajibi ne, ba wai magana ce ta halal ba. Yanzu a samu musulmi sun shiga cikin gwamnati ba wai da siyasa ba magana ce ta ya halatta ba, magana ce ta wajibi, fardu kifaya ne. A yau a rasa musulmi ɗaya ɗan siyasa, a rasa musulmi ɗaya ya shiga cikin soja ko ɗan sanda, gaba ɗaya musulman Najeriya sun yi laifi. To saboda haka muna jinjina ga Malam Adam, Allah isaka masa da alkhairi. Sai dai nasihar da nake, kamar da na faɗa, idan malam ya zo karanta wasu ayoyi yakan kuskure, tare da naje hafizi ne alhamdulillah. Haka wajen jan baki wani lokacin yadda yake janyo kalmar hadisai haka ko jan larabci yakan ɗan samu tuntuɓan harshe. To na mai uzuri a matsayinsa na soja, ana filin daga, ana fafata da 'yan ta'adda, ana hidimtawa ƙasa. Allah ya saka muku da alkhairi, ya tsare ku daga sharrin makiya da magauta. To amma tare da haka wajibi ne malam ya samu lokaci da na ɗaya hadisan da zai ke kawowa a matsayin hujja ko ayoyin da zai jawo, inda dama ya fara shirya su. Na fahimci da kai yake kawo su saboda haddace take aiki. To amma ɗan yi muraja'ar su ta yadda inda wani kuskure zai gyara kafin ya faɗa. To ire-iren waɗannan kusakuran nake faɗakar da shi da ya gyara. Domin gaskiya Malam Adam, saƙonka yana yawo sosai da sosai a social media ko ina ka je. Yanzu zai wahala mutum a ce yana da waya yana hawa Facebook ko YouTube ko Twitter ko ma menene, inda abin da ake ɗora bidiyo ne, za a ce ma eh, mun san wannan soja, wani soja jarumi mara tsoro mai kishin addini. To gaskiyar magana, a yau in wani ya fito ya ce zai ci mutuncinka, raina in yi dubu zai ɓaci, saboda ina bibiyar ka kullum, in kana bayani ina tsaya in saurara, kuma ina jin daɗi a raina. Wani lokacin har ƙwalla nake idan naga abin da kake, ba don komai ba, ni ɗin nan ina cikin mutanen da nake kishin ƙasata, nake kishin tsaro, nake so in ga Najeriya ta ci gaba, nake so in ga an ga bayan ta'addanci. To saboda haka inda a ce na biyo layin tun farko, ba mamaki da yanzu ni ma irin ka ne. To amma ban biyo layin ba, sai dai mu muku fatan alkhairi. Duk waɗanda suke a cikin aikin soja muna girmama su, da wanda suke a cikin aikin ɗan sanda muna girmama su, muna musu addu'a Allah ya shiryar da su, ya taimake su, domin in babu tsaro to babu zaman lafiya. To saboda haka ina jinjinawa ƙoƙarin da kake, ka ƙara zage dantse a ci gaba da faɗakar da mutane. In wani ya fito ya yi ɓatawa addini suna, kowaye a fito a tona asirinsa, a bayyana wa mutane cewa wannan abin da ya zo da shi ba musulunci ba ne, ko kuma ya saba wa addinin musulunci. Allah ya sa malam saƙona isa gare ka kuma ya baka ikon gyara. To sannan kuma a ƙarshe ina kira ga ɗaukacin al'umma mu dage da addu'a bisa yanayin da muke ciki yanzu, yadda ake ta kashe mana mutane ba tare da haƙƙi ba. Muna roƙon Allah ya zauna mana da ƙasar mu Najeriya lafiya. Duk masu son ta da zaune tsaye, Allah ka tashe su daga wannan duniya zuwa lahira, ko su waye su. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Na gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.